ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، أشهد الله أني أحبكم في الله جميعا، وأسأل الله عز وجل كما جمعنا في محراب العلم أن يجمعنا في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Yau muna 19 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 hijirar annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yayi dace 6 ga watan biyu, bakwai ko yau muna 7 ga watan biyu, ranar Asabar, 7 ga watan biyu, shekara ta 2026 meladiya in sahha. Ina mai farin ciki da Allah madaukin sarki ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka a cikin wannan anguwa ta Ramfuwan Bare Bani Zumbuko, a wannan masallaci mai albarka, masallacin da ake karantar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna roƙon Allah madaukin sarki abin da za mu faɗa Allah shi amfanar da al'umma da mu gaba ɗaya. Kuma ‘yan uwa waɗanda suka haɗa wannan lajina, muna roƙon Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi, ya sa wannan aiki ya zamanto cikin mizani hasanatihim. Mu kuma da suka gayyato, Allah madaukin sarki ya ba mu ƙwarin gwiwa da ƙoƙari wajen amsa gayyata su idan sun kira mu. Kamar yadda ‘yan uwa suka ji bayanin da na yi cewa haɗuwanmu a yau an sa mata taken cewa ahkamu siyam, hukumce-hukumce na azumi. Wai Larabawa suke da wani karin magana sun kace li kulli maqamin maqam. To abin da muke fuskanta shine a cikin waɗannan kwanaki shine watan Ramadan. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya nuna mana wannan wata muna masu imani da lafiya domin azumtarsa. Hukumce-hukumce dangane da abin da yake shafar wannan wata mai albarka, watan Ramadan, al'amura ne masu faɗi, al'amura ne masu yawa. Saboda girman wannan wata da abin da ya kumsa da darajarsa, ba za a iya tattare abubuwan da suke na hikimomi da wannan wata mai albarka ya tattara ba a cikin lokaci takaitacce. Allah madaukin sarki ya wajabtar da yin azumi ga kowane mukallaf. A cikin suratul Baqara Allah madaukin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Yana cewa ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai ce fa'iddatun min ayyamin ukhra. Allah madaukakin sarki, idan muka tattara wannan aya ko waɗannan ayoyi guda biyu kadai, ina tsammanin hukumce-hukumce, ahkam waɗanda za mu fitar a cikinsu suna kumshe da faɗi da yawa, wanda lokacin da ake badawa takaitaccen lokaci ne, ina tsammani ba za su isa mu yi bayanin abin da muke so mu yi bayani kansa ba. Abu na farko, Allah na cewa ya ayyuhal ladhina amanu, kira ne ga masu imani cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah, waɗanda kuka miƙa wuya ga Allah. Wannan kira ne keɓance ga masu imani. Allah sai ce kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumi. Malumai suke cewa wannan aya ita ce aya wadda ta farlanta yin azumi. Allah na cewa an farlanta muku yin azumi, kutiba ma'ana furiba, Allah ya wajabta muku yin azumi. Maluman lugha suke cewa as-siyam, maluman larabci suke cewa shine barin ci da barin sha. Wannan ka'ida ta larabci kenan. Amma da shari'a ta zo sai ta faɗaɗa abun, da shari'a ta zo sai ta faɗaɗa shi, barin ci da barin sha da barin jima'i, kusantar iyali, tun daga ketowar alfijir har zuwa faduwar rana. Ba tafsiri za mu yi ba. Allah sai ce kama kutiba, kamar yadda aka farillanta shi, alal ladina min qablikum, izuwa ga mutanen da suka gabace ku. Malamai suke cewa wannan kafin ce littashbih. Akwai hikimomi masu yawa da Allah madaukin sarki yake cewa ya wajabta mana yin azumi, sai ce kama kutiba, kamar yadda aka farillanta shi, aka wajabtar da shi ga mutanen da suka gabace ku. Wannan suke cewa wannan kafin tana tattare da ma'anoni daban-daban. Suke cewa dan ta yi lallashin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su san da cewa wannan azumi da aka fallanta musu an wajibta shi ga mutanen da suka gabace ku, ba ku ne karan farko ba, ba ku ne za a yin gwadi da ku ba a gashin za ku iya yin azumi ko ba za ku iya ba. Shi yasa Allah ce kama kutiba, kamar yadda muka farallanta shi ga waɗanda suka gabace ku. A nuna mana cewa za mu iya yin azumi saboda wasu al'ummomi da suka gabata sun yi azumi, ba gare mu za a gwada ba. Kuma dan a lallashe mu cewa su ma na daga baya waɗanda suka gabace mu sun yi azumi. Sai dai nan tashbihi, Allah madaukin sarki bai nuna mana ba shin irin yadda muke yi haka su ma suke yi. Allah dai ya ba mu labarin cewa an farillanta musu yin azumi kamar yadda mu ma aka farillanta muna. Suke cewa innal musibata idza ammat khaffat, wai in wani abu mai wahala ya shigo, wata musifa ta shigo, in ta game al'umma, to sai ka shi kai ka shi mi ka shi dan dama dama. Kana cikin duhu, sai kana cikin gida, sai kaga an yi kufir, an ɗauke wuta. Kana lekowa sai kaga dukkanin anguwa babu wuta. Kaga zaka shi mi zaka shi dan dama dama. Amma idan ka leko kaga gidanka ɗaya ne babu, zaka shiga cikin tashin hankali. Kana kuka gwamnati ba ta yi biya ba, wata guda ba a baku biya ba, wata biyu ba a baku biya, kana faɗa ma wani ɗan uwanka sai ce ai mu wata 6 ma ba a biya mu ba. Zaka shi ɗan dama dama. To shine sai Allah ce kama kutiba, an wajabta muku azumi kamar yadda aka farillanta shi alal ladina min qablikum, ga mutane da suka gabace ku. Kenan dan mu wannan, wai malumai suka ce yana daga cikin hikima dan alallashi al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ba mu ne farko ba, al'ummomi da yawa sun yi azumi kamar yadda mu ma aka farillanta muna, kuma Allah ya san za mu iya, shi yasa ya farillanta mana shi. Suke cewa sai Allah ce la'allakum tattaquna, dan ku kasance ku zamanto masu takawa. Malumai suke cewa wai shi azumi yana daga hikimar yin sa ya koya maka takawa da jin tsoron Allah. Kamar wata makaranta ce da za ka shiga, Ana son ka hito da shahada, ka hito da auraq masu mahimmanci, masu kashe daga mala'ikun Allah cewa ka samu shaidar kana mai takawa. Idan muka shiga cikin Ramadan, zai karantar da mu takawa, kuma da takawa ne ake samun cin albarka na duniya da lahira. Allah na cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw, sai ce lafatahna alaihim barakatin minas sama. Wai wannan a duniya kenan. Amma kuma lahira sai Allah ya nuna mana cewa da takawa ne ake samun nasara. Innal muttaqina mafaza, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, inna lil muttaqina mafaza uiddat, sai ce lil muttaqin. Wai Allah sai ce mana la'allakum tattaquna, dan ku samu takawa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Ka ji wani lallashi, sai Allah sake ce mana ayyaman ma'dudat. Kaka yi dibin shekara za a yi ana yi, kaka yi dibin cewa an kama azumi ne illa masha Allah. Dan akwai mutane da yawa da an ce Ramadan ya zo sun gigita, sun hirgice saboda yanayin ciye-ciye da aka saba yin su. Dan shi wani kamar hwara shi ke, ba zai taba iya zama shi minti 30 bai ci ba ko bai sha ba. Wannan ba sifa bace ba ta zababbun Allah madaukakin sarki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sannanta mana yin azumi da kasancewa a kowane azumi, cikin azumi, a kowane lokaci idan Allah madaukakin sarki ya ba mutum dama. To Allah sai ce ayyaman ma'dudat, kwanaki ne sanannu, ƙididdigaggu ne. Cikin wannan malumai suka yi maganganu, ya ake gane cewa waɗannan ayyaman ma'dudat sun kama, sun shigo? Wai ina so mu yi bayani ne, wai waɗannan ayoyin kaɗai ba za su ba mu damar fitar da abubuwan da muke so mu fitar ba na ahkamu siyam. Gudu ne zan yi dan akwai wata gaba da nake so in tattauna kanta. Da Allah ya ce mana ayyaman ma'dudat, kwanaki ne, kwanaki ne sanannu, ƙididdigaggu, abin lisahewa. Sai Allah ya zano mana wasu hukumce hukumce, ya ce faman kana minkum mariba, wanda ya kasance daga cikin ku marashi lahiya ne. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid din min kharaj. Cikin musulunci babu kunci, ba a cilasta ba cewa kowa sai yayi azumi. Allah ya ce mana duk wanda ya kasance bai da lahiya. Nan ma ƙarƙashin gabar rashin lahiya malumai sun fitar da hukunci wajen guda biyar. Wani irin rashin lahiya ne ake aje ma azumi? Tunda Allah ya ce faman kana minkum marid, Allah bai ce faman kana minkum maridan shadidan, ba ce maras rashin lahiya mai tsanani ba. Allah dai ya bar mana abun buɗe. To fuqaha suke cewa wani irin rashin lahiya ne ake aje ma azumi? Aw ala safarin, nan ma ko mutum yana cikin tafarkin tahiya, shin zai tahiya ne ko yana cikin tahiya ko ya zo inda yake so ya kai wurin tafiyar tasa, shi ma nan akwai ahkam da yawa da fuqaha suka fitar. Sai Allah madaukin sarki yake cewa sai mutum ya rama fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai mutum ya kididdige waɗannan kwanakin da yayi na balaguron ko kwanakin da yayi na rashin lahiya, sai shi rama su a wasu kwanaki na daban. Ka shari'a akwai sauƙi cikin ta. Sai ce wa alal ladina yutiqunahu, ga waɗanda kuma azumi yake ba su wahala, waɗanda azumi yake ba su wahala. Shi ma nan akwai hukumce-hukumce da malumai suka fitar sama da guda 15. Wa alal ladina yutiqunahu, waɗanda azumi yake ba su wahala. Anan ne ake tsammanin mata masu juna biyu suna iya shigowa. Anan ne ake tsammanin mata masu shayarwa suna iya shigowa. Anan ake tsammanin waɗanda suke sun tsufa marasa lafiya suna shigowa. Anan ne ake tsammanin waɗanda suke aiki na wahala su ma suna iya shigowa. Su ma akwai hukumce-hukumcensu. Ka san wannan aya babu mai buƙata ta, babu mai son cikakken bayanin ta kamar mata masu ciki. Ka san musamman yanzu wannan lokaci da ake ta dukkan wani malami mai karantarwa, asilolin da ake jewa ma malamai shine, ka san mata yanzu sun doki su tunda an ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, sai sun ka doki yan mazhabar aje azumi, yan mazhabar ciyarwa, suka ɗauki wata mazhaba. Kamar wata aya ta zo take cewa duk mace mai ciki ba za ta yi azumi ba, duk mace mai shayarwa ba. Idan aka ce duk mace mai ciki ba za ta yi azumi ba ko mai shayarwa ba za ta yi azumi ba, To ina ji tsammani da wahala ka samu mace da za ta azumi in ba tsofi ba ko 'yan yara ƙanana. Tunda da wahala ka samu mace ba ta cikin waɗannan halayya guda biyu, ko akwai juna biyu ko ana shayarwa. To nan ma da Allah madaukakin sarki ke ce muna waɗanda suke azumi na ba su wahala, wa alal ladina yutiqunahu. Nan wahalar da ake nufi ita ce wahala wadda ta saba ma ɗabi'a ta mai azumi. Tunda azumi ai akwai wahala cikin sa ko? Ai ba za a taɓa zama mutum bai ci bai sha ba tun fito alfijir har zuwa faduwar rana ka ce lahiya lau kake jin kanka. Ai akwai wahala. To wahala wadda take ta wuce al'adar da aka san mai azumi na doka na samunta. Akwai ahkam da fuqaha suka fitar ƙarƙashin waɗannan ayoyi masu albarka, waɗanda gaskiya ba na so na shiga cikinsu, kuma lokacin da ake badawa wajen irin waɗannan muhadarat da ake shiryawa lokuta ne takaitacci gaskiya. Gaba guda daga ciki tana iya ta ja mu kusan awa 2, gaba guda daga ciki. Faman kana minkum marida aw ala safar. Waɗannan gabubuwa guda biyu malamai sun yi maganganu da yawa, fuqaha'u sun yi maganganu da yawa akan waɗannan a ƙarƙashin wannan aya. To in muka ɗauka a jumlance wannan aya, sama da maganganu 220 malamai suka yi ƙarƙashin wannan aya dangane da ahkamu siyam. To ai ina ji lokaci ba zai ba mu ba. Na ɗan galbato mana ne hukumce-hukumce waɗanda ba mamaki wani lokaci mu ɗauko wata gaba. Amma ‘yan uwa masu albarka, wasu ɗannan ahkam kin zan aje su dabra. Wataƙila daga cikin malamanmu idan an gayyace su wani wuri sai su yi bincike, su yi bahasi akan waɗannan ahkam kin don su fitar ma al'umma waɗannan hukumce-hukumcen. Gaskiya lokacinmu ba zai ba mu ba a cikin wannan zama da muke da. Tunda gaskiya ina kuka ni wani bi da masu shirya muhadara, za a baka minti 40 ko awa guda kaɗai. To kaga lokaci ba zai ba mu ba, sai dai a guntuna a guntuna abin ya koma wa'azi. Kasan shine wa'azi galbato can cizon jemage, ciro can, ciro can, ciro can, sai ka tashi babu wata fa'ida da ka samu. Gabar da nake so in gunto shine ƙarƙashin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abu Huraira, hadisin da al-Imam al-Bukhari fitar cikin sahihinsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, man lam yada qawla adh-dhur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Wani wa'idi ne manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ma al'ummarsa. Annabi na cewa duk wanda bai bar qaular zur ba, man lam yada qaular zur, duk wanda bai bar qaular zur ba. Menene qaular zur? Shine al-kadhib yana shiga ciki, ma'siyatul lisan, sabon Allah na halshi shine qaular zur, sabon Allah na halshi. Kana azumi kana saba ma Allah a cikin halussanka. Kenan mawdu'in mu a cikin ahkamu siyam su ne al-munqisatu lis-sawm, abubuwan da za su rage mana gaiɗi da ladar da gishiri da aron maji da ɗanɗanon azumi da ake samun ga mai azumi. Kuma waɗannan suna cikin ahkam as-siyam. Annabi yake cewa man lam yada qawla zur, duk wanda bai bar shaidar zur ba, da Hausa ma muke cewa shaidun zur. Shaidar zur shine dukkanin wani saɓon Allah da za ka yi ga halshe. Alghibatu wan namima wal kadhib dukkan su suna shiga ciki. Sai ce wal amala bihi, da aiki da ita. Kaga alqaul wal amal, sabon Allah na aiki da zaka yi, ko bugu ko kulli ko sata, wani abu ne da zaka yi da gabarka ta hannu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah baya buƙatar barin cin abincin shi da yayi da barin abin shan sha da yayi. Wannan hadari ne mai girma. Falaisa lillahi hajatun, Allah baya da buƙatar barin cin abincinsa da barin shan abin shansa da yayi. Malumai da suke cewa wa'idi ne Allah madaukakin sarki ta harshen manzansa yake yi ga mutunan da bai bar waɗannan halayya ba. Amma malumai suke cewa azumin mutum yana nan, amma wannan lada da alkhairi da daraja da ake samu cikin watan Ramadan mutum ya yi hasararsu. Wani hadisi na daban, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abu Huraira ne shi ma, yana nan cikin al-Imam Bukhari ya kawo shi. Annabi na cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. Subhanallah. Annabi na cewa akwai da yawa daga cikin masu azumi, kana samun mai azumi wanda bai da ladar azuminsa face sai yunwa. Da yawa daga cikin masu azumi ba su da ladar azumin da suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sai yunwa da suka sha da wahala da suka sha, amma ba su da lada. Me ke janyo mutum ya hasarar ladarsa a cikin Ramadan? Me ke janyo mutum ya samu hasarar aikin da ya gabatar cikin Ramadan? Alkhairin da ake samu cikin Ramadan mutum ya yi hasararsa. Waɗannan al'amurra guda biyu, shaidar zur da aiki da wannan shaidar zurkin. Gaba guda za mu ɗauka wadda tana faruwa cikin ɗaliban ilimi, musamman a cikin watan Ramadan. Za ka iske a cikin inda muke itikaf, muna samu daga yawa daga cikin mutane waɗanda kana ganin suna afkawa cikin wannan kuskuren. A wurin wa'azi kana samun masu afkawa cikin wannan kuskuren. Duk wata mahaɗa inda mutane za su haɗuwa, sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya marhama. Gabar da za mu tattauna kenan tana daga cikin abu mafi girma da ke lalata azumin mutum, ko da ba cikin Ramadan ba. Abu ne mai girma da ke sabbaba ba mutum shiga wuta. Abu ne mai girma wanda ke kawo mutum Allah ya hushi da shi, musamman a cikin Ramadan. Allah madaukin sarki yana fifita zamunna akan wasu zamunna. Allah madaukin sarki na fifita wasu wurare, sabon Allah yakan yi muni sama da waɗansu wuraren da ba su ba. Allah na fifita wasu zamunna ya sa sabon Allah a cikin wannan zamanin yana da tsanani, yana da girma akan wasu zamunna da su gabata. Sabon Allah a cikin watan Ramadan haɗarinsa yana da girma. Wannan sabon Allah abu ne da ke kawo ƙiyayya tsakanin al'umma musulmai. Za ka ga mutunan da za a tsaga zuciyarka, za a ga sonsa da ƙaunarsa cikin zuciyarka, amma ta sanadiyarsa sai shi kawo adawa da ƙiyayya cikin al'umma. Abu ne da ke kawo rashin jituwa cikin al'umma. Abu ne mai haɗari wanda ina da buƙatar saninsa da haɗarinsa. Kai ma kana da buƙatar saninsa da haɗarinsa. Ke ma haka kina da buƙatar saninsa da haɗarinsa. Haka mu ma muna da buƙatar mu san shi don mu ƙaurace masa. Malumai suke cewa yana daga cikin kaba'ir bi ijma'il ulama. Dukkanin malumai, ijma'i ba ma ittifaqi ba, ijma'i na malamai sun tai akan cewa yana daga cikin manya-manyan zunubai mafi girma shine annamima. Annamima shine annamimanci, da Hausa ake kiransa annamimanci. Cikin Ramadan idan al'umma sun haɗu a wurin tafsiri ko a wurin wa'azi, in ba Allah ya kiyaye ba sai ka samu an yi shi. Wurin i'tikaf ya yi karatun Ƙur'aninsa ya gaji, zai zo wajen ɗan uwansa a zamna, in ba Allah ya kiyaye ba sai an yi shi. Da wahala ka samu al'umman da za su haɗu mutum biyar zuwa shida su yi minti 30 baka ji wani ya zo da annamimanci cikin al'umma ba, la siyama fi Ramadan.
Musamman a wannan wata mai albarka da jama'a suke yawan haɗuwa, musamman a wuraren halqat, majalis ilmiya, su da ya kamata zamanto sun zamanto abun gargaɗi ga sauran al'umma. Amma za ka iske wa mu ɗaliban ilimi, wa mu malamanmu da sauran umma gaba ɗaya, za ka iske illa man rahimallah, sai waɗanda Allah ya ma rahama. Muna son mu san menene ake ce ma annamima. In an ce annamimanci da yawa sai muna cewa munahici ko? Haka ake cewa menene annamimanci, sai a ce munahuci. A'a, munahuci daban, annamimanci daban. Malumai suke cewa annamima ithmun, ismi ne, suna ne. Min nammal hadith, ana ce yanimmu ko yanummu. Masdar ɗin shi shine nammun ko namman, yanimmu ko yanummu. Kenan izharu, maluman lugha suke cewa izharu shay'in wa ibrazuhu, shine bayyanar da abu, wa ibrazuhu, da fito da shi hili, abinda yake ɓoye sai ka bayyanar da shi, ka fito da shi, ka hito da shi hili. Malaman lugha suke cewa an kira wannan ne da nammam, suke cewa li'annahu la yubqi al-kalama fi jawfihi, mutunan da bai barin zance cikin cikin shi, mutunan da bai barin zance cikin cikin shi, duk abin da ya shiga cikin cikinsa sai ya hitar da shi. Haka Ibn Manzur a cikin Lisan al-Arab yake cewa annammu shine at-tahrish wal ighra. Wannan malaman lugha sun yi maganganu da yawa me ake kira da annamima. Wasu ke cewa shine tazyinul kalam bil kadhibi, shine ka ƙawata zancenka da ta hanyar ƙarya, ta hanyar ƙarya, koko ka ƙawata shi ga abin da yake gaskiya ne, amma sai ka ƙara, kamar ka ƙara ma miya gishiri. An gane ko? Ka ƙara ma miya gishiri, suka ce ko ka ƙara ma zawo ruwa. Wannan lafazi bai da daɗin faɗi ko? Ka ƙara abin da ba shi ba. Eh, malai ce shi yayi daɗi. Ai ya yi rubutu dangane da karin magana ko? To Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sa mu ribaci mu ma abin da ya karanta ko abin da ya rubuta a cikin wannan littafi. Mu ma muna da kamasho, muna da lada insha Allah ciki. Suke cewa dan kiski ya ci abincin damo bai yi laihi ba, dan abun wane ya ci. Saboda haɗarinsa, malumai suke cewa annamimanci yana da suna daban-daban daban-daban fi lugha. Akan ce nammamun, akan ce qassasun, akan ce darrajun, akan ce min'asun, akan ce hammazun. Duka wannan suna ne na annamimanci saboda haɗarinsa da abun da yake kawo wa cikin al'umma na farraka masoya. Mutum ne kuna ƙaunar juna, kuna son juna, kuna begen juna, amma saboda annamimi sai ya zo shi haɗa husuma da ke iya tsakankaninku. Masoya juna, masu begen juna, sai ka iske annamimi ya zo ya haɗa su, sun koma suna ƙiyayya. Shi yasa malumai suke cewa haɗarin annamimanci yana da girma, kuma musamman kana samun shi hatta wajen ɗaliban ilimi. Kai ba ɗaliban ilimi ba, hatta wajen malamai. A istilahi suke cewa me ake kira da annamima? In ka duba cikin al'adhkar Na al-Imam an-Nawawi, Abu Zakariya Yahya ibn Sharf an-Nawawi alaihi rahmatullah. Haka a cikin an-Nihaya ta Ibn al-Athir, shi ma yake cewa ma'anar annamimanci shine a istilahi shine naqlu kalamin nasi ba'dihim ila ba'd ala jihati al-ifsad, cirato maganar wasu ka ɗauko ta sai ka kama wasu, ka ɗauko maganar wani sai ka zo ka kawo ma wani, ala jihatil ifsad, dan ka haɗa husuma a tsakankaninsu. Ɗauko magana shi ake kira annamimanci. Kenan mu sani menene ake ce ma annamimanci. Ka ɗauko maganar wani ka kawo ma wani dan ka ɓata shi. Yana son sa, yana ƙaunarsa, yana jin daɗin sha'aninsa, sai ka ɗauko magana ka zo ka kamai, manufarka shine dan ka ɓata shi. Shine abin da ake kira annamima. Kenan mun san munahuci daban yake ko? Menene munahuci? Munahuci shine ɓoye kafirci ka bayyanar da imani, ɓoye ƙiyayya cikin zuciya ka bayyanar da soyayya, shine munahuci. Kuna fahimta? Kina akwai bambanci tsakanin annamimanci da ƙa'ida ta shari'a da kuma munahuci. To amma mu da tsarinmu na Hausa sai mu ce munahuki, kaga sai mu ɗauki matsayin annamimanci, annamimi mu bashi, shine mai haɗa wane da wane ko shi ake kira munahuki da yaranmu na Hausa. To ga ƙa'ida ta shari'a ba haka ne ba. Ga ƙa'ida ta shari'a shine annamimi, annamam. Allah ka kare mu da annamimanci. ‘Yan uwa masu albarka, annamimanci yana da haɗari sosai ƙwarai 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 cikin al'umma. Kana samun mutane da yawa waɗanda asalin ƙiyayyasu da ƙin junansu sanadiyar annamimanci ce. Mawaƙi yake cewa wa kan min muhibbaini iftaraqa wa kan min mutawasilaini taqata'a, yake cewa bi sababi wishayati sa'in aw qalati namma. Mutum nawa waɗanda suna son juna zaka ganin sun rabu, mata da miji nawa zaka ganin sanadiyar rabuwarsu annamimi ne. Mutum nawa da suke sadarwa, suna kiran juna, suna aminci da juna, amma sai su daina saboda illar da haɗarin annamimi cikin al'umma. Wallahi mafi yawancin ƙiyayyar da kake samu kusan kaso 80 cikin 100 na al'ummanmu, wallahi sanadiyar annamimanci ce. Bata bar malumai sunna ba, bata bar salafiyya ba, bata bar izala ba, kai bata bar shi'a ba. Kana samu cikin 'yan kasuwa, kana samu cikin ɗaliban ilimi, kana samu cikin malamai, kana samu cikin 'yan siyasa, dukkanin wani ɓangaren al'umma wata ƙiyayya da za ta faruwa cikinsu, wallahi sanadin annamimi ne. Ɗauko maganar wane ka kawo wajen wane don ka ɓata shi, wallahi haɗari ne mai girma. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce muna hadisin Hudhaifa radiyallahu anhu, annabi ke cewa la yadkhulul jannata qattat. A cikin ruwaya ta Imam Muslim ya ce la yadkhulul jannata namamun. Annabi ce har abada mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. ‘Yan uwa masu albarka, muna fuskantar wata mai daraja mai kima, watan da ake lillimka aiki kuma haka ake limka zunubi. Mu kiyaye haɗa juna, mu kiyaye maganganu na ɓatanci ga wani, ko da abun haka yake. Musulunci bai yarda a samu ƙiyayya ba ko ka haɗa wane da wane wai don fitar da gaskiya ko don wata mashiga da kake so ka samu wajen mutumin da kake so ka isar ma sako.
Musamman haɗuwar ɗalibai a cikin masallaci, musamman lokacin itikafi. Wallahi kana samun irin waɗannan ayyukan munana cikin ɗaliban ilimi. Uffin li ahlin nama'imi thumma uff. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai hadisi da Abdullahi dan Abbas ya fitar da shi. Hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo. Wata rana annabi yana cikin tafiya, Ibn Abbas yake cewa marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi qabraini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya, ko a cikin wannan ruwaya da ta zo cikin al'adabul mufrad, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi kha'itin min khitanil madinati aw Makka. Wannan shakka ce ta ɗaya daga cikin marwaita wannan hadisi, shine Jarir ibn Abdul Hamid, yake cewa wata rana annabi ya biyo a cikin wata makabarta, ko dai makabarta ta garin Makka ko a makabarta ce ta Madina. Al-kha'it huwa al-bustan, kamar kace wata jardin, wata gona ko lambu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo, yake cewa fasami a sauta insanaini yu'azzabani fi quburihima. Kurum sai aka ji annabi yayi tsaye, annabi sai ji sautin wasu mutane guda biyu ana ɗanɗana musu azaba a cikin kaburukansu. Sai annabi ce yu'azzaban, kun ga waɗannan kabarurukan guda biyu ana ɗanɗana musu azaba. La haula wala quwwata illa billah. Dama an ce mun alqabru huwa awwalul manazilul akhirah, ko? Annabi ya ce waɗannan kaburuka guda biyu da kuke gani ana yi musu azaba. Sai ce wa ma yu'azzabani fi kabir. Thumma qala bala. Annabi ya ce abunda yasa ake musu azaba ba wani babban abu ne ba a wurin mutane. Sai ce thumma qala bala. Sai annabi ya ce babba ne, amma a wurin mutane ƙaramin abu ne. Ba su ɗauke shi wani babban aiki ba, ba su ɗauke shi zunubi ne mai girma ba, amma ana musu azaba tun suna cikin kabari. Sai annabi ce kana ahaduhuma la yastatiru min bawli. Dalilin da yasa ake ma ɗaya daga cikin su azaba baya, malumai su maganganu guda biyu ƙarƙashin wannan la yastatiru min bawli. Wasu ke cewa in ya zo wajen hutsari baya sitirce kanshi, duk inda ya ga dama kurum da ya je hutsari sai ya zage sancir ko tazara, ba ruwan shi da ana kallon al'aurarsa ko ba a kallo, kurum hitsari inda ya ga dama yake yi. Waɗansu malamai suke cewa ma'anarsa shine baya yin tsarki, da ya ji hitsari ya ƙare kurum sai sa wando yana tahiya ma wani bi sauran hitsarin na zuwo masa ga jikinsa. Dalilin da yasa ake masa azaba tun kaga shine mutane ba su ɗauke shi babban abu. Kaga wannan abin in ka hankalce sai ga bai cancanci ma a ce ana mutum azaba ba cikin kabari. Ba a ce bai sallah ba, bai azumi, ba a ce bai zuwa makaranta, bai zuwa majalis. La, annabi ce la yastatiru min bawli. Sai ce wa kana al-akharu, ya ce yamshi bin namima. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa nabiyun yana yawo ne da annamimanci, yawo yake da annamimanci, ya ɗauko maganar nan ya shi ya kai can, ya ɗauko maganar wane ya kai ma wane, ya ɗauko zancen wane ya kai ma wane dan ya ɓata su. Annabi ce shi yasa ake ɗanɗana musu azaba tun cikin kabari. Ibnu Abbas yake cewa nan annabi sai ce a ka mishi wasu ganyaye guda biyu ko wani ice ɗanye guda biyu, malumai suke cewa ko kunnan dabino, aka kama annabi sai annabi tsage su ya azama kabari ɗai kabari ɗai. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, lima fa'alta hadha? Ya ma'aikin Allah, me yasa ka aikata haka? Annabi ce la'allahu an yukhaffafa anhuma ma lam yaybasa. Annabi ce wai wata kila a ɗan sauƙaƙa musu azabar da ake musu kafin wannan abin ya bushe. ‘Yan uwa masu albarka, wannan yana nuna mana haɗarin annamimanci, yana kawo mutum a fara masa azaba tun a cikin kabarinsa. Tun cikin kabari, wai ba ma za a iya yin haƙuri ba har a tashi ƙiyama. A'a, tun cikin kabari Allah zai fara dandana masa azaba. Irin waɗannan ayyukan mafi yawancinmu ba mu ɗauke su munana ayyuka ba, mu ɗauke su laifi ne ba.
Da annamimanci da giba, wallahi al'umma da yawa cikin umma islamiyya ba mu ɗauke su cewa ayyuka ne masu laihi ba, ba mu ɗauke su cewa ayyuka ne masu girma ba, sannan kuma muna sakaci da wasa da aikata su. Shi yasa zaka samu malami zai iya yin annamimanci, shi yasa zaka iya samun ɗalibi zai iya yin annamimanci, shi yasa zaka iya samun gama garin mutane za su yi annamimanci, saboda rena wannan aiki kuma da tasirin shedan da ya cikin al'umma. Wallahi in ba a yi hankali ba, sai kaga mun haɗu a wurin addini, halka ta addini, amma ba za mu tashi ba sai mun yi annabimanci. Kuma abu ne mai sauƙi a yi shi in dai ana hira, ana ganewa ko? In dai ana hira cikin al'umma, wallahi abu ne mai sauƙi a yi shi. Da giba da annamimanci, wallahi abu ne mai sauƙi kaga aikata shi, kuma tare da cewa suna da haɗari, suna da girma. Sufyan ibn Uyayna a cikin Hilyatul Awliya yake cewa annamimanci ya fi zina haɗari. Yake cewa annamimanci ya hi bashi. Kuna fahimta? Ya hi bashi haɗari. Wataƙila an ce bashi wani bai zai damu ba, saboda an ce bashi na kan kowa, musamman yanzu wannan lokaci ko? In an ce bashi galibi mu cika damuwa ba. To mu sani da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisi ya tabbata da al-Imam Muslim ya kawo, wani sahabin Annabi ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ka bani labari da zan tai wurin yaƙi fi sabilillahi da dukiya, ban dawo da raina ba, dukiyata bata dawo ba, shin Allah zai gafarta mini dukkanin laifina? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa na'am, in dai ka tai wajen jihadi saboda Allah aka kashe ka, Annabi ya cewa kafin jininka ya kai ƙasa duk zunubanka an gafarta ma. Wannan sahabi ya juya zai tahiya, sai Annabi ya kira shi. Sai Annabi ya ce illa dain. Annabi ya ce wallahi sai dai bashi. Annabi ke cewa yanzu mala'ika Jibril ya zo ya sanar da ni cewa duk mutunan da ya mutu akwai bashi kansa, har abada ba zai shiga aljanna ba sai an biya masa. Hatta yuqda, har sai an biya masa bashinsa. Wasu masail da muke gani na addini ƙanana ƙananan nan suna da haɗari, ‘yan uwa masu albarka, akwai haɗari mai girma. Waɗannan shi yasa nace bari mu ɗauko wata gaba, wataƙila kafin lokacin mu ya ida, mu ɗan amfana da wasu abubuwa da suke faruwa, musamman don mu kiyaye azumin mu a cikin wannan kwanaki da muke shirin fuskanta. Annabi Muhammad yana ce mana akwai lafazi, magana guda da za ka yi, wadda ita za ta sanadiyar shigar da kai wuta, kai shekara 70 kana yawo baka kai ƙasa ba, abin da baka ɗauke ta komi ba. To mal farqu bainal ghiba wan namima? Ka san wani bi shi ma yana rikice muna. Bambanci menene tsakanin giba da annamimanci? Suna da bambanci. Giba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sahabbansa sai yake cewa atadaruna mal ghiba? Shin ya ku sahabbai na, kun san me ake ce ma giba? Da Hausa mu ce gigara ko mu ce cin naman wani. Annabi ya ce kun san menene giba? Qalu, sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafi sani. Sai Annabi ya ce zikruka akhaka bima yakrah. Abu ne mai sauƙi fa, duk mun sani, amma aiki ke da wahala. Ambatan dan uwanka da abun da bai so. Kuna fahimta? Ambatan dan uwanka da abun da bai so. Sahabbai sun yi mamaki. Qila, sahabbai suke cewa ya Rasulullah, afara'aita in kana fi akhi ma aqul? Ya ma'aikin Allah, me kake gani abun nan da na faɗi ga dan uwana in haka ne fa? Gaskiya ce na faɗi ai. Haka ne yake kuma yayi. Ba kuɗi ne ba ya sata kin. Ba ƙarya bace yayi kin. Ai zina ce yayi. Me Annabi yake cewa? Sai Annabi ce in kana fihi ma taqul faqad tabtahu. Annabi ce in abin da ka wadi haka nan ne kin, to shine ake kira giba. Yau ka binciki kanka ya kai dan uwata, giba nawa kai yau? In binciki kaina, giba nawa na yi a yau?
Annabi ya ce wa in lam yakun fihi faqad bahatahu. In kuma abin da ka faɗi ƙarya ka masa, to wannan kayi abun da yafi giba muni. Yau dukkan mu'amalan mu ƙoƙari nake yi na ɓata ɗan uwata, ƙoƙari nake yi in samu shiga wajen wani, ƙoƙari nake yi in ga mutanen da ke ƙaunar juna sun rabu, ƙoƙari nake yi in shibka ƙiyayya tsakanin mutane. Kaji abin da ake kira giba. Shi kuma annamimancin da muke magana kansa shine ɗauko maganar wani ka kai ma wani don ka ɓata shi, ko ɗauko maganar wasu ka kai ma wasu don ka ɓata tsakaninsu, ko don ka ɓata wancan mutunan na ɗai, ko don ka samu shiga wajen mutunan da ka kama giba. Sai a kawo mini labarin wani, ina jin daɗi, ina murna, ina ganin a ai ya lalace, sunan shi ya lalace, ina jin daɗi. Wallahi Larabawa suke cewa fa'alam anna man namma ilaika namma alaik. Duk lokacin da wani ya zo ya kama giba, wallahi kakka ji daɗi, kakka yi murna, ka sani da cewa gibar da ya kawo ma ko annamimancin da ya kawo ma, wallahi nakan ma zai ɗauka ya kai ma wani. Ƙa'ida ce. Duk wanda kaga yana kama rabuwar kai, yana kama labarin wani, wallahi ka nisanta da sha'aninsa, kakka yi murna, ka sani kai ma nakan wallahi zai ɗauka ya kai ma wani, saboda aikin sani. Kowane ne kuma, saboda irin waɗannan ayyuka kan mu yi tsammanin cewa wai sai 'yan siyasa. 'Yan siyasa su yi haƙuri. Kada mu yi tsammanin cewa sai 'yan kasuwa. Kada mu yi tsammanin cewa sai zamna gari banza. A'a, cikin ɗaliban ilimi, ina magana ne akan ɗaliban ilimi 'yan uwana, saboda su muke tare da su a cikin wannan wuri. Dukkanin wata haɗuwa ta alkhairi, wallahi in ba Allah ya kiyaye ba, sai ka samu wani annabi mai ya zo ya haɗa ta. Kana samu daga cikin malamai, ɗaya daga cikin magabata yana tare da ɗan uwansa, sai ya ga ɗan uwansa ransa ɓace, sai yake tambaye sama aghdabak, mene ne ɓata maka da rai ya kai ɗan uwata? Sai yake ce masa ai wani magana ne ya ji daga wani mutum wanda yake fiqa. Musa istilahi musamman mustalahul hadis, me ake kira da fiqa? Mutunan da yake mai gaskiya, amintacce, ba a shakkun gaskiyarsa, ba a shakkun maganarsa. Yake cewa shi ya kawo mini labari dangane da sha'aninka. Faƙala law kana thiqatan ma nam. Yake cewa wallahi da mutum ne mai gaskiya, da mutum ne mai aminci da aka yarda shi, ba zai taɓa yin annamimanci ba. Kaka ce a ai malam ne, malam ne ya kawo mini wannan zancen. A kaka ce a ai alaramma ne. A kaka yi zamanin cewa wai malamin addini ne. A'a, in dai da gaske mutunan gaskiya ne, wallahi ba zai yi annamimanci ba, ko da da gaske ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi muna kashedi da annamimanci, yan uwa masu albarka. Na yi rubuce-rubuce da yawa kan gane da annamimanci, kuma an ce mini minti 5. Kaga illar muhadarorin ku ko? Wai minti 5 aka ce mini, ni kuma ku diba takardu na ma yanzu ne ni zago su. Ba mu ma shiga cikin ahkamu siyam kin ba. Yan uwa, wannan gaba ce mai matuƙar haɗari wallahi, shi yasa na zo na gunto ta cikin wannan haɗuwa tamu don mu kiyaye azumin mu, mu kiyaye ibadan mu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar, ya ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. Man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Gargaɗi ga 'yan uwa masu azumi. Duk lokacin da muka haɗu, mu san da cewa muna tare da mala'iku kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Mu san da cewa akwai mala'iku tare da mu, kuma tare da haɗarin waɗannan ayyuka munana masu girman gaske. Nasiha ce gare ni ga 'yan uwa.
Mu kiyaye abun da ake kira annamimanci. An tsoratar ƙwarai-ƙwarai dangane da sha'aninsa. In ka duba al'imamul Jurjani a cikin Tahzibul Ahlaq da al'imamul Jahiz suke cewa annamam a cikin ta'arifat shi ma yake cewa huwa allazi yatahaddasu ma'al qawm, mutum ne wanda za a zo ana ba da labari cikin mutane tare da shi, fayanimmu alaihim, sai ya ɗauki wannan zancen ya kai ma wasu, fayakshifu ma yukrahu kashfuhu, sai shi bayyanar da abin da ba a so a bayyanar da shi. Haɗarinsa kenan. Kuma annamimanci ba sai da baki ba, ina iya aikata shi da hanyar salula, ina iya aikata shi da ishara. Suke cewa allabibu bil isharati yafhamu, mutum mai hankali da ishara ma zai iya ganewa. Za ka yi ɗauko magana ko ka ɗauko ka yi wani annamimanci tare da jawwala, tare da salula, ko ta hanyar tura saƙo, ko ta wasu hanyoyi daban-daban da kake iya samu ana iya annamimanci kansu, ba sai ta hanyar baki kaɗai ba. A'a, ana annamimanci ta hanyoyi daban-daban. Me yasa ake annamimanci? Ko annamimi me yasa yake yin annamimancinsa? Malumai suke cewa, kamar da yake cikin Azzawajir, yake cewa iradatu su'i bil mahki anhu, shine kana da manufar ɓata wannan mutunan da kake so ka kawo annamimancinsa, kana nufinsa da sharri. In malami ne da kake so ka ɓata kimarsa, sai ka ɗauko maganar annamimanci ka kama wasu. In wani ɗan kasuwa ne da kake so ka ci mutuncinsa, sai ka ɗauko maganarsa ka kawo don dai ka ɓata sa. Na ɗaya kenan, nuhin ɓata mutunan da kake kawo annamimancinsa. Ko hubbulil mahki lahu, ko son wanda kake so, wanda ka kama labarin, kana son ya ji daɗin ka, ya shiga ka birge shi, ya soka, ai wani yana kawo mini labarai labarai, saboda ka samu mashiga wurinsa. Lokaci na tahiya a gurguje. Malumai suke cewa kaifa ta ta'amalu ma'al namam, ya za ka mu'amalanci annamimanci, annamimi, ya za ka yi mu'amala da shi? Idan mutum ya zo maka da annamimanci, ya za ka mu'amalance shi? Kuna fahimta? Tunda akwai su cikinmu, akwai su cikinsu, akwai su ko'ina. Idan mutum ya zo maka da annamimanci, ya za ka mu'amalance shi? Imamu Zahabi alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin Alkaba'ir, in ka duba safaha ta 161, yake cewa wa kullu man humilat ilaihi namima wa qila lahu qala fika fulanun kaza wa kaza, yake cewa lazimahu sittatu umur. Duk lokacin da wani ya ɗauko annamimancin sa ya kawo maka, yake cewa akwai abubuwa guda shidda da suka lazumce ka, suke wajibi a kanka. Wani ya zo kyames kyames ya ce ma, kai ka ji labarin wane, ashe abin nan da ya faɗi ba gaskiya ne ba. Kai ka ji labarin wane, ai kaza ne. Ya kawo malamanci dan shi bata abin nan, ya bata shi wurinka. An gane ko? Ai kaga ƴan lajina, wani shi ke sa kuɗin shi, wani bai taba sa ko dala ba wajen sa miga. Wani ya kawo kamar haɗa juna. Idan ya zo maka, duk lokacin da wani annamimi ya zo maka da annamimanci, Imamu Zahabi yake cewa akwai abubuwa guda shidda kanka dan ka tsira gaban Allah madaukakin sarki. Yake cewa al'awwal, na farko daga ciki, yake cewa Allah yusaddiqahu. Na farko, kaka gaskanta shi. Abinda ya faɗi kakka gaskanta shi. Yake cewa li annan namama fasiqun, ya ce saboda annamimi fasiki ne, ba a gaskanta shi. Huwa mardudul khabar, duk labarin da annamimi ya ba da ba za a gaskanta shi ba, fasiki ne. Haka Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Suratul Hujurat. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Yayin da fasiki ya zo muku da labari, Nan fatabayyanu sai suke cewa fatasabbatu. Ƙarƙashin wannan aya hadisi ya tabbata, hadisin al-Imamu Ahmad alaihi rahmatullah, suna cewa daga cikin asbabun nuzul na wannan aya akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadisi ne na Anas da ake kira Al-Haris, ya zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya musulunta, ya zamna gaban Annabi, ya ɗauki karatu, ya ɗauki ilimi, ya ɗauki shari'a, sai ya ce ma Annabi Muhammad zai koma garinsu shi ma dan shi tallata addinin Allah. Sai yake cewa ya ma'aikin Allah, a garinmu akwai mutane masu dukiya, don haka in shekara ta yi zan tattara zakka na wannan dukiyar, sai a aiko ɗan aike daga Madina ya zo ya amsa. Shekara ta yi, Haris radiyallahu anhu ya tattara wannan dukiya, yana jiran ɗan aike ya zo ya amshi wannan ɗan aiken, ya amshi wannan dukiyar da aka tara. Shuru bai gani ba. Lokaci lokaci yayi bai ga ɗan aike ya zo ba, sai ya tattara abin da aka samu, sai ya kamo hanya zuwa garin Madina da shi da sauran 'yan uwa da suka musulunta. Yana shirin shigowa cikin garin Madina sai ya haɗu da tawaga mai girma ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da makamansu. Sai Haris yake tambaye su ina za su, sai suke cewa ai garin ku za mu je dan mu je mu yaƙe ku saboda kun yi ridda. Yace subhanallah, menene labari? Sai suke cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tura ɗaya daga cikin sahabbansa, shine Walid, ya tura sa dan ya je wannan garin naku ya amso zakka, kuka hana masa, kuka yi yunkurin kashe shi. Ashe shi Walid, Annabi da ya tura shi amsar wannan zakka yana saman hanya, ya kawo tsakiyar daji, sai tsoro ya kama shi. Mutunan nan fa mutum guda ne aka ce ya zo ya musulunta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu an tura ni garinsa. Shedan sai ya shiga cikin zuciyarsa, sai ya dawo a sukane gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'aikin Allah, na je wannan garin kuma suka yi yunkurin kashe ni. Kadibo sahabi ne na Annabi Muhammad yayi wannan kuskuren. Kaka ce a malam ne, sahabi na Annabi Muhammad. Shi kuma suna tsammanin mutunan ya zo bai zo ba. Ana nan sai Allah madaukin sarki sabkar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Duk lokacin da aka kama wani magana, kayi ƙoƙari ka tsaya ka yi bincike cikin tunani, saboda kada ka afka ma mutane kuma daga baya ka zo kana nadama. Shi yasa suke cewa abu na farko, mun ji biyar haka ce mini fa, abu na farko aka ce kada ka gaskanta annamimi. Duk lokacin da annamimi ya kama annabimanci, kaka gaskanta shi, saboda fasiki ne, ba a yarda da maganarsa. Wannan shine na farko. Suke cewa Imam Zahabi ke cewa athani an yanhahu an dhalik, shine ka hana mishi wannan abun da ya zo da shi, wayan sahahu wa yuqabbiha fi'la, kai mishi nasiha, ka muna na aikinsa, ka nuna abun da yayi ya saba ma Allah. Kakka ji daɗi fa, kakka ji daɗi wallahi. Ka muna na aikinsa, ka ce wannan abin da yi ba daidai ba ne ba, ya saba ma Allah, ka muna na wannan aiki. Na uku suke cewa an yubghidahu fillahi ta'ala, ka ƙi shi saboda Allah, saboda ya saba ma Allah, ka shi kana ƙin shi. Wannan wai yadda zaka kwashi gaban Allah lahiya lau ba tare da ka samu wannan aiki ko mummuna aikin da ya zo da shi ba. Abu na uku shine ya ce ka ƙi shi saboda Allah. Arrabi'u Allah ya zunna fil manquli anhu su bi qawlihi ta'ala ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Kada ka yi tsammanin, kada ka ɗauki wannan abun da ya zo ya kawo maka na wannan annamimanci, kuma kakkace sai na yi bincike akan abun da ya zo ya faɗi.
A tsari na annamimanci ba a bincike, ba a bincike, saboda Allah ya ce muna wala tajassasu, kada ku bincike, kada ku yi bincike. In annamimanci aka zo aka ma aka ce to tahi zan bincika in gani. Can da Allah ya ce fata bayyanu, ba ana magana ba ne kan haraka abin da shayi annamimanci. Ga annamimanci suna cewa kada ma ka yi bincike a kansa. In dai annamimi ya zo ya kama, kurum ka nuna aikin da ya zo da shi mummuna aiki ne. Alkhamisu ke cewa Allah ya hamilahu ma hukiya lahu ala tajassusi wal bahthi an dhalik. Shine kenan kada ka ɗauki wannan abin da ya zo maka da shi ka ce sai ka bincike akan wannan abin da ya zo akan sa. As-sadisu Allah yarda li nafsihi ma nahanna ma ma'an. Kada ka yardan makanka abin da wannan annamimi ya zo ka yi mishi wa'azi, kuma yanzu sai ka ɗauki wannan maganar da wannan annamimi ya kama ka zo ka faɗa ma wanda ya faɗi kansa. Ka ji abin da wani ya zo ya ce maka. An gane ko? ‘Yan uwa masu albarka, wannan gaskiya ce wa mu wa mu, kuma dole a faɗe ta. Kana samun ta cikin mu, kana samun ta cikin mu ɗalibai ire-iren mu, kana samun ta cikin malamai, kana samun ta a kowane ɓangare. Gaskiya ce a faɗe ta ko ba a so. Ƙushi da ya faɗa cikin mai yake cewa biyan buƙata ya hire. Dole mu faɗa ma juna gaskiya. Dole ya zamanto muna ma juna nasiha, musamman cikin wannan wata mai albarka. Muna ma Allah madaukin sarki abin da muka faɗa Allah ya amfana da mu shi, kuma Allah ya ba mu ikon nisanta daga wannan haɗari. Mu ɗaliban ilimi mu zamanto masu hikima, masu basira. Duk lokacin da wani ya zo ya kawo mana wata magana akan wani, mu zamanto masu hikima, ‘yan uwana masu albarka. Kada ka zamanto wawa ko dolo, duk abin da aka yayabo aka kawo maka ka gaskanta, wallahi za ka yi nadama, kuma sannan za ka yi nadama gaban Allah ran tashin kiyama. Mu riƙi juna, mu so juna, mu ƙaunaci juna. In mun ga kuskuren juna, mu yi ma juna nasiha. Ba za a taɓa zama al'umma su haɗu wuri guda ba face sai an samu kuskure tsakanin wani ko wani. Mu rungumi juna ta hanyar nasiha. In na ga kuskuren wani, in na ga kuskuren malam, in na ga kuskuren abokina, abu na farko in zan yi in je in yi masa nasiha tsakanina da shi da Allah. In ba zan iya masa nasiha ba, in kama bakina in shiru. Kada in zo in ɗauko kurakuran wani in zo in faɗa ma wani. Mu zamanto masu hikima da basira, musamman wallahi ɗalibin ilimi. Kai ɗalibin ilimi da Allah ya ba Alkur'ani da sunna, kada ka zamanto gilgili, ka zamanto kamar guguwa, baka da tsari. Duk ɗalibi wanda ya kwankwaɗi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi inda yayi karatu bil haqiqa, zaka iske yana da hikima. Bari in rufe muku da wata magana ta minti guda. Ana jin nauyin tsaida ne dai an ka ƙyale ni. Lokacin Hajjaj bin Yusuf, muna da labarinsa da irin ɓanna, Allah ya gafarta masa. Tun da ƙarshe da ya yi nadama ko ya ce Allah mai gafara ne, duk abin da na aikata ina tsammanin Allah shi gafarta mini. Ya kashe tabi'ai, ya kashe mutanen da Allah madaukin sarki dai sanya kasu, ya azabtar da mutane bayan Allah nagartattu. Tambaya yake ma mutumin da zai kashe, wace irin kisa kake so ama? Kai ke zaɓa yanayin kisan, in halbi kake so, in rataya kake so, in dai kisa ne, sai ya tambaye ka wace irin kisa kake so a maka. Akwai Jabir ibn Abdullah, ɗaya daga cikin tabi'ai. Tun da ya kashe Jabir bai taɓa kashe kowa ba, saboda Jabir ya masa mummunan addu'a. Yana kashe Jabir, Allah madaukin sarki ya jarabce shi da rashin lafiya. Kahin ya kashe Jabir, akwai wani ɗaya daga cikin bayan Allah da mahaifiyarsa ta rasu, mahaifinsa ya rasu, yana ƙarƙashin kulawar kakarsa ce, kuma kakar ta tsoho sosai.
Kamar yadda al-Imam Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala ya kawo, in ka duba zaka gani wannan labari da ya kawo. Ta mayyanta, shi ke kula da abincinta da abin shanta da komi, amma Hajjaj ibn Yusuf ya kamo shi as-Saqafi dan ya kashe shi. Ƴan uwa suka ba tsohuwar labari, suka ce ya je, tsohuwa ta je ta gan shi, wataƙila ta lallashe shi, ta kai ƙorafinta wurinsa. Mutum ne wallahi in ka karanta tarihinsa sai ka zubar da ƙwalla ga idanuwanka. Ba a taɓa mutunan da ya azabtar da al'umma. In kana son ka san fir'aunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Hajjaji ne. Ba a taɓa samun mutunan da ya kisa kamar sa ba. Wannan tsohuwa sai ta zo wajensa, ta kawo kukanta cewa dan girman Allah, kuma musulmi ne fa, kaka ce kahiri ne, a'a, musulmi ne, amma sai dai musulmi ne wanda yake saba ma Allah. Ta kawo kukansa, ta gama shi da girman Allah cewa wannan ɗan nata, wannan jikan nata, shi ke kulawa. Tsohuwa ba ta gani, tsohuwa tana ɗauke da larurori daban-daban. Dan Allah, dan girman Allah, kada ya kashe mata jika, saboda kulawar da take samu wurinsa. Ya ce insha Allah ba zai kashe shi ba, amma zai masa jarrabawa. Zai kamo takarda guda biyu, ya rubuta kisa ɗaya, ɗayar sai ya rubuta ba kisa, a barta ba komi. Sai a yi kacici kacici. In ya ɗauka kadan ko dai yanzu dai ba a haɗe ba, ko an tuma ba a haɗe ba. Wai cikin ya tausaya ne, kuma yana ganin girman Allah da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da darajar tsohuwar, ya ce zai rubuta takarda guda kisa, takarda guda ba komi. Haka kuma aka yi, aka zo da wannan matashin da wannan yaron. Jabir yana can yana roƙon Allah, Allah ka sa wannan mutunan ya samu cin jarabawa, wannan matashin. Yanzu da aka zo da wannan, da yake ya kwankwaɗanci sunna, ya karanci sunna, shi ma wannan matashin. Dai in nuna mana ɗaliban ilimi mu zamanto masu hikima, musamman masu karatun addini. Da aka zo da shi, aka ashe wannan takarda, wannan matashin sai ya ɗauko takarda ga hannunsa, yana ɗauko takarda sai ya sa cikin bakin shi, ya tamne ta, ya haɗe. Hajjaj ya zabura, ya ce saboda mi ka yi wannan? Yake cewa ya yi ne saboda wannan takardar da ya ɗauko ita ce ya zaɓa, in kisa ne a kashe shi, tana cikin cikin shi, in kuma ƙyaliwa ce a yahe mishi, a ƙyale shi. Mutumin ka sai wuki-wuki da ido, saboda ya ƙulla makirci, saboda ba alkhairi yake tare da shi ba. Yanzu dama akwai jama'a, akwai fadawa da sauran mutanen gari sun zo, tunda jarrabawa ce, imtihani ne za a masa. Yanzu sai aka ɗauko takardar, shi yana jin haushin ɗauko takardar, ana ɗauko takardar sai aka ga kisa. Kun fahimci? Aka ga kisa, shi kuma mutunan ya zaɓi wadda ya haɗe cikin bakinsa. Aka ce to kenan mutunan ya tsira. Sai daga baya sai yake ba da labarin, ya ce na rantsi da girman Allah dukkanin takardun kisa ya rubuta, amma saboda shi wancan bawan Allah yana da hikima, sai ya ɗauko takardar guda ya haɗe. Inda ɗaukowa ne ya yi, kisa zai ɗaukowa, in waccan ma aka ɗauko. Kun gane hikimar? Mu zamanto masu hikima. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.